Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akwai abin tausayi ga wadda addininsa bai dame shi ba. Akwai abin tausayi. Akwai abin tausayi. Abu na farko, kai musulmi ka yarda kai musulmi ne. Ko bacci kake, ya kamata in an zo a gane kai musulmi ne kana bacci. Kar ka yadda ka dinga ɓoye addininka. Kar ka yadda ka dinga ɓoye addininka. Ni'ima ce, falala ce, baiwa Allah ya maka. Kai musulmi ne, kai musulmi ne. Kana da tsari, kana da tsari. Abin da ya dace ka yi a matsayinka na musulmi, ka tsaya ka yi. Ka daina rufa-rufa akan maganan addini. Ka daina rufa-rufa akan maganan addini. Abubuwan da muka yi ta magana na waɗancan abubuwa da suka faru akan wannan da ta zagi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, da yadda mutanenmu suka zo suka yi ta kalankuwa akan abin. To sai gashi a shekaran jiya ko shekaran jiya waccar, wata baiwar Allah Harira an kashe ta da 'ya'yanta. Yanzu kun ji su? Kun ji su? To wannan ba abin tausayi ba ne? Ai idan kai comrade ne na gaskiya, to tun da ka yi magana akan Deborah, sai ka fito ka yi magana akan wannan in kai ba munafiki ba ne. Haka ne. Ya kamata yadda ka fito ka yi bidiyo akan wannan, an ɗauki doka a hannu, wannan ma ai doka suka ɗauka a hannu. Ya kamata ka fito ka yi magana. Ku kuma al'ummar musulmai, ku zama wayayyu, ku fahimci waɗanda manufarsu addini da waɗanda manufarsu cin kafin addini. Yanzu yadda aka ɗauki ɗumi a ƙasan nan a maganan Deborah, yanzu wannan kun ji wani abu? Ina masu fitowa su yi bidiyo? Ina 'yan siyasan da suka fito suka yi ta maganganu? Ita wannan me ta yi? Ita wa ta tsokana? ‘Ya'yanta wa suka tsokana? ‘Ya'yanta wa suka tsokana? ‘Ya'yanta wa suka tsokana? Me yasa ba da ku zama adilai ba? Idan kai comrade ne, a je ma kai addini bai dame ka ba, ai duk abin da aka yi ba daidai ba. Yadda ka fito a tsakanin kwana ɗaya biyu kai waccar magana, sai ka fito wannan ma ka yi magana. Mun san ka yi balancing, addinin bai dame ka ba, amma dai kana kare hakkin mutum, to ya kamata ka fito ka yi magana. To su jingina kansu zuwa ga musuluncin kyamarsa suke ji. Su fito a ce wasu wane ma suna magana da sunan musulunci suna kyamar haka. Amma dai an yi abin kunya. Amma dai an yi abin kunya. Ita waccar ɗaya ne aka kashe, wannan kuma su huɗu ko shida aka kashe. Aka kashe. Kuma abin da wallahi ba su gane ba, kaga mutanen nan, Alhaji Usman, ba za su yadda da su ba. Mu mun san wallahi ba da ku gamsar da su ba. Kuna ɓata lokacin ku. Mu Allah ya gaya mana, tuhibbunakum wa la yuhibbunakum. Mu mun wuce wajen a Qur'ani. Mun wuce. Na farko dai duk dabaranka, mutanen nan wallahi ba za su zaɓe ka. Mu ɗin dai da kake mana kallon gida dawo, mu ne masu jefa maka kuri'a. Wallahi ba za su zaɓe ka ba. Idan kuma waɗanda suka yi abin Deborah duk ka kama su ka kashe su, wallahi ba za su zaɓe ka ba. Ba za su yi ka ba. Ba za su yi ka ba. Ba za su yi. Mu ɗin dai, mu ɗin dai, mu ne masu fita mu ma kuri'a. Ba za su yi ka ba. Wallahi su da su zaɓe ka gwanda su je gida su kwanta. Ba za su yi ka ba. Kai ne baka gane ba. Duk wanda kake tare da shi ko ba musulmi ba ne, dole ka mai adalci. Haka addinin mu ya lazimta, ka mai adalci, ka mai adalci. Amma ka ɗauka kuma zai yarda da kai, wannan ɓata lokacin ka. Kuma muna magana cewa Biyafara da suke ta maganan Biyafara, Biyafara, su ba fa da siyasa suke maganan Biyafara. Kar ka ɗauka wai siyasa ce, kar ka ɗauka ra'ayi ne. Inda za a ɗauki ƙasan nan kacokan a ce gashi ku mulki ƙasan na shekara 20 ko kaɗanku, sai bayan shekara 20 ko ku zaɓi a raba ƙasar, wallahi zaɓen raba ƙasa da su. Su zaman ne ba su so, kuma sai sun gajiyar da ku. Su ba suna yi ba ne saboda siyasa. Duk Abin da ƙasar take da shi, su in an ce su zaɓa da su zaɓa. Wallahi yau a ba su dama su kaɗa kuri'ar rabuwa da ƙasan, ko me da a ba su da su zaɓi rabuwa da ƙasan. Zama da ku ne ba sa so, ba sa so. Kawai zama da su ne ba, zama da ku ne ba su so. Kuna ɓata lokacin ku ne, kuma da su kai ku bango. Tunda ba su so, ku rabu da su mana. Kuma za a zo gun na farko dai ba da su bar ku ku zauna lafiya ba. Cewa su yi shiru, wallahi ko mulki kuka ba su, ba za su bar wannan move din ba. Wallahi ba za su bari ba. Ba da ku burge su ba, ba da ku burge mu kuma mun san wallahi ba da ku burge su ba. Mu kuma mun san wallahi ba da ku burge su ba. Mu mun san ba da ku burge su ba. Ba da ku burge su ba. Kuma wallahi ba da su bar kashe mutanenmu ba. Ba za su bar kashe mutanenmu ba. Domin da aƙida suke abin, ba wai siyasa ba ce. Ba wai kura suke so su tayar a ba su mulki ba. In aka ce yau su zaɓa da raba ƙasan da ba su mulki, wallahi raba ƙasan za su zaɓa. So ne ba su so. Haka kuma su ma waɗannan yaran suka tashi suka samu wannan aƙidar abun iyayensu. Aƙida ce. Kuma haka da su ci gaba da yi. In ma ba ku ba su yau ba, gobe da ku ba su. In ma ba ku ba su gobe ba, jibi da ku ba su. Muna nan da ku kuma. Ba da ku zauna lafiya da su ba sai kun sallame su. Ku gamsar da su, ba za su gamsu. To amma dai ku yi adalci, ku yi adalci. Adalci shine kowane ɗan ƙasa a ma'auninku ya zama ɗan ƙasa ne. Kowane ɗan ƙasa ya zama ɗan ƙasa ne. Ku yi adalci. Ai mun yi magana a baya, mu matsayarmu ba mu gamsu da ababin hukunci mutane su dinga ɗaukan hukunci a hannunsu ba. Ba mu gamsu da haka ba. Amma ku sani cewa su mutane suna da yanayi da Allah ya halicce su akai. Ku musu adalci, ku musu adalci, ku musu adalci. Me ta musu, me ta musu? To mu dama mun san kashe wannan matan da 'ya'yanta abu ne mai sauƙi a gunsu, mu mun sani. Amma ku da kuka fito kuka yi Allah wadai, me yasa kuka yi shiru? Me yasa kuka yi shiru? Me yasa kuka yi shiru? Ya kamata duk ku fito ku yi Allah wadai. To matsalar shine duk wanda ya fito ya ce zai yi Allah wadai din, to zai kalli, ai za a kalle shi mai kishin addini ne. Allahu akbar. Za a gan shi ashe wane ma yana daga cikin masu tsauran ra'ayin addini. To ka fito kawai ka bayyanar da addininka, ko ka fito an zalunci musulmi ka ce ba a kyautata ba, shi ma abun gudu ne. Wajen alakar ku da su, wallahi mu bai dame mu ba. Mun san wallahi da su kure ku, da su kure ku, ba wadda za su gamsu da shi a ciki. Kuma muna nan da ku, za mu ga wadda za su zaɓa a cikin ku, za mu gani. Mu ɗin dai mu ne masu fita mu kaɗa muku kuri'a. Yawwa, saboda haka muna jiran ku da 'yan siyasa da shugabanni da sauran jagororin al'umma, ku fito mu ji me da ku ce. Yadda kuka fito kuka yi magana akan na Deborah, muna jiran ku. Ku fito, ita ma wannan baiwar Allah da 'ya'yanta, ku fito mu ji me da ku ce. Yawa, in kuma kuna tsoron ku fito ku nuna cewa ku musulmai ne, abin da aka mata ba daidai ba, da mu haɗu a wajen zaɓe. Da mu haɗu a wajen zaɓe. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Abu mafi muni da ya faru tsakanin nan shine kisan wata baiwar Allah da aka yi da ciki, musulma, 'yar arewa, 'yar asalin jihar Adamawa ce. An kashe ta da ita da 'ya'yanta guda huɗu, har lahira ga sunan. Mace da ciki, da ciki, ga 'ya'yanta mata, duka mata ne guda huɗu, duka an kashe su, ga sunan an tara, ga kuma bidiyo sun ɗauka. Da yake rashin mutuncin ya kai rashin mutunci. Ibo, Inyamurai ga su suna ta rayuwa a ƙauyukan, ba wanda ya isa ya ce masu ufa, amma can ba mu da mutunci ko kima. Ina shugabanninmu? Ba karantar da mu ɗaukar doka a hannu ba.
Wannan maganar muna faɗa ma jagorori da shugabanni ne cewa su ɗau mataki gabanin talaka ya ɗau mataki da kansa. Yadda muke can kudu ko akwai su a nan arewa, to amma tukar hanci, amma tukar hanci abin ya isa haka. An kashe, an sassara ka, ana wanya Hausa, wanya Hausa, wanya Hausa ko menene? An kashe, an tattara, an sa mashinan, an haɗa su da mashinan su da suke a caɓa, an cinna masu wuta.